Ya faro ne a ranar 18 ga watan Disamba shekarar 1980, shekaru 42 da suka gabata, lokacin da almajiran wani malami da ake kira Muhammadu Marwa ko kuma Mai Tatsine suka yi arangama da jami'an tsaro a filin Shahuci da ke tsakiyar birnin Kano. Kafin sannan, al'umma sun dinga nuna damuwa da irin salon karantarwar malamin da suke ganin ta saba da tsarin addinin Musulunci. Alhaji Yaya Lawal Maitama, sarkin fadar Makaman Ɗan Rimin Kano, ya bayyana mini yadda rikicin ya fara a wata hira da na taɓa yi da shi a baya.
Ta lokacin wa'azi wa'azi yake yi, zai zo ya wa'azinsa ya tashi tafiyarsa, zai zo ya wa'azinsa ya tashi tafiyarsa. To dama tun farko an taɓa korarsa daga garin nan, mai martaba Ado Bayero ya taɓa korarsa. To sai sake dawowa, ya sake dawowa sai je yi kaka gida a Ƙofar Wambai. To sai ya ringa turo mutane da suna wa'azi, shi ina gida a zaune. To ana korar su, ana nan ana nan, sai 'yan sanda suka zo su kore su. To da suka kore su, ashe sun yi shiri. A wannan rana ta ran Juma'a zuwa Alhamis, dan muna kewaye da wajen, muna dan bakin titi a zaune, muna kallon abin da ake can da titi, wancan titin muna kallo wajen gidan Umma Bayero. To a nan muka tsaya. To 'yan sanda suka zo, muna ta ihu, za a kore su, za a kore su, za a kore su. Ashe zugar da suka yi ba ƙaramin zuga suka yi ba. Suka taho da makamai da kibiya da komai. Ana zuwa sai harbi, suka fara harbi, harbin mutane suna guduwa, ana guduwa, kibiya da yake ba harbin isa ba kibiya suka harba ba, za ga ta gidajen mutane. Wannan dai suka samu sai kori 'yan sanda aka watse.
Kasancewar rikicin ya sa gwamnatin wancan lokaci ƙarƙashin jagorancin marigayi Alhaji Abubakar Rimi ta ƙara yawan 'yan sandan da ke bakin daga domin ganin an shawo kan matsalar, amma ina wasa farin girki.
To a nan ma fafatawar da aka yi mata ta farko da aka yi a nan dai filin Shahucin dai, dan wani ma da motarsa a nan suka ƙone shi kurmus. Wani mobile ya shiga motar zai juya da motar, a nan suka sa masa wuta ya ƙone. To nan ma aka yi ta artabu da su, ana ta kwato. A nan da suka fatattaki 'yan sandan gaba ɗaya. To can dai wata kashe gari can sai aka ce an ba sojoji dama su shigo. Da aka ba sojoji dama su shigo, 'yan sanda aka ce kowa ya tafi, suka kau da kowa. To aka zago da mutanen motocin suka rinka wucewa ma su silke, mota mai silke da su wani abu kayan yaƙi da sosai sojoji suka shirya. Muna zaune cikin dare sai muka ringa jin bam ya har asibiti ya faɗo, ya fasa asibiti. Gidajen mu suka ringa rarrawa saboda lugudan wuta da ake yi da masifa. To suka balle su kuma da suka mutuwa ta zo musu, sai suka balle suka ringa shigowa gidajen mu.
Inspector Auwalu Uba Kwalli mai ritaya na cikin matasan da suka shaida yadda abin ya faru a wancan lokaci, ya kuma shaida mini abin da yake iya tunawa a wannan rana.
Cin da wani yaro ya je sanar da ni cewar ga shi ana faɗa da malamai, don shi ma a lokacin bai san me yake faruwa ba. Ana faɗa tsakanin malamai da 'yan sanda. To shine sai na hawo babur ina zuwa bakin daidai Shahuci, akwai wani ɗan unguwarmu ana ce mai Ɗan Sabo, Allah ji kansa, Allah ya rahamta masa. Shi na fara zuwa kan gawarsa, aka ce shi suka fara yankawa bayan sun yi faɗa da 'yan sandan har an kashe wani mobile unit commander ne na mobile ɗin, yana cikin motarsa a lokacin a daidai tsallaken titin health abinan office na Shahuci. To a lokacin sai aka sake kewaya da mu, su kuma suna nan wajen asibiti haka, ana kora su suna korawa. A lokacin sun kashe wasu 'yan sanda, duk ga kibiyoyi na a jikinsu su huɗu. Sannan akwai mai nama wani a nan shi bayan gidan Inuwa mai mai, shi kuma a nan shi ma a lokacin suka danne shi suka yanke shi, yana bakin kwata ma a lokacin, jinin ma da suka yanka shi bai kare zuba ba a lokacin da muka same shi.
Muhammadu Marwa, wanda aka fi sani da Mai Tatsine, ya rasa ransa a ranar 29 ga watan Disamba shekarar 1980 bayan da ya zubar da jini mai yawa sanadiyar wani harbin bindiga da aka yi masa. Wata ƙididdiga na cewa kusan farar hula 5,000 ne suka rasa ransu. A ɓangaren jami'an tsaro kuwa, 'yan sanda kusan 100 ne da soji 35 aka ce sun rasa ransu a rikicin da ya shafe kusan mako 2 ana yi. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.